Labarunmu na yau, matasa a jihar Zamfara sun yaba wa shirin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope Agenda saboda yadda yake kawo sauƙi a tsakanin al'umma.
Mai da hankali akan wato shi skill ɗin da za a koya mana, maimakon tunaninmu da muke ta na nawa za mu samu, nawa za mu samu.
Mun biɗi wajenta cewa ta taimaka mana a haɗa mana mata a Zamfara State.
Masu ababen hawa sun yaba da yadda aikin tagwayen titin da ya taso daga Zaria zuwa Sokoto yake gudana.
Ko shugaban ƙasa ko gwamna mai yin aikin ya daure ya taimaka isan muna wannan aikin, mu mun ji daɗi.
Eh to, gashi nan dai muna dai lallaɓawa dai muna bi, alhamdulillah. Ba za mu ce ko ba, don hakan ma ta fi wasu hanyoyin da dama kai.
Haka kuma an bayyana malamai na ƙwarai a matsayin ababen koyi a al'amuran da suka shafi addinin Musulunci.
Ma'abuta ilimi, masu aiki da ilimi, masu ikhlasi, waɗanda suke riƙe da Alkur'ani da Sunna.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka tare da sake saduwa a wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan Rabiu Sani, shekara ta 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 26 ga watan Satumba na shekara ta 2025. Ku kasance tare da ni Aliyu Shehu domin jin cikakkun labarun. 'Yan Najeriya na ci gaba da alasan barka ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda samar da shirin Renewed Hope Agenda da ya mayar da hankali wajen bunƙasa noma, ƙarfafa sana'o'in mata, samar da ilimi da kuma taimakawa gajiyayyu. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin ne suka yi yabon yayin wata zantawa da suka yi da labarun NTA game da ayyukan ci gaba da gwamnatin tarayya take aiwatarwa. Ga wakilinmu Murtala Bala da ci gaban labarin.
Tun bayan ɗarewar Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan karagar mulki a shekara 2023, gwamnatin sa ta soma bullo da shirarruwa daban-daban na bunƙasa rayuwar al'umma a ɓangaren noma, ilimi da ƙarfafa ma mata, haɗi da tallafa ma tsofaffi da dai sauransu. Wasu da suka zanta da labaran NTA dangane da ayyuka da shirarruwan gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu a jihar Zamfara sun yaba masa bisa ɗimbin tallafin, abinda suka bayyana cewa ya taka muhimmiyar rawa wajen inganta rayuwar al'umma.
Mun biɗi wajenta cewa ta taimaka mana a haɗa mana mata a Zamfara State daga makarantu daban-daban. A haɗa mana su waje guda, mu koya musu abubuwan da aka koya mana can.
A ɗayan ɓangaren kuwa, sama da mata da matasa 2,000 ne ke karɓar horo na wata 3 akan sana'o'in hannu daban-daban a ƙarƙashin shirin sabunta kyakkyawar fata da ake gudanarwa a hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa, wato NDE. Shirin, wanda ke da manufar rage rashin aikin yi a tsakanin mata da matasa, ana sa ran zai baiwa mahalarta horon damar dogaro ga kansu.
Muna kyautata zaton insha Allahu matasanmu za su samu abun yi, da mu uwaye da ɗiyanmu da za su biyo baya. Muna godiya sosai ga federal government da ta kawo muna wannan ci gaba a cikin jihar mu ta Zamfara.
Mai da hankali akan wato shi skill ɗin da za a koya mana, maimakon tunaninmu da muke ta na nawa za mu samu, nawa za mu samu.
Wanda idan suka taimaki matasa suka ginu suka zama mutane, shi zai sa wannan ta'addanci da zaman banza da rashin abin yi zai gushe, arziki da wadata ya taho a cikin al'umma.
Sana'o'in da suka koya. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.
Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta nuna ƙudurinta na aiwatar da ayyukan ci gaba a ƙasar nan. Ɗaya daga cikin waɗannan ayyuka a ƙarƙashin shirin shugaban ƙasa na Renewed Hope Initiative shine na samar da kuɗin yin tagwayen titi daga Zaria zuwa Funtuwa, sannan ya biyo ta Gusau har zuwa Sokoto. Ga rahoton. Aikin tagwayen titin da ya tashi daga Zaria, Funtuwa, Gusau zuwa Sokoto mai tsawon kusan kilomita 375 zai ci zunzurutun kuɗi har naira biliyan 824. Wannan aiki, wanda yake ɗaya daga cikin manyan tsare-tsaren gina ababen more rayuwa na gwamnatin Shugaba Bola Tinubu, ya haɗa da gina manyan tituna da gadoji domin sauƙaƙa zirga-zirgar fasinjoji da kaya. Ci gaban aikin a lokacin da ake tattara wannan rahoto ya kai matakin ci gaba, musamman a Ƙananan hukumomin Gusau, Tsafe da Bungudu na jihar Zamfara. A cewar wasu direbobi da labarun NTA ta tattauna da su, idan aka kammala aikin zai inganta rayuwarsu da haɓaka tattalin arziki a yankin. Sai dai sun roƙi gwamnatin tarayya da ta jiha da su mayar da hankali wajen gina titunan da ke haɗa ƙauyuka.
Ko shugaban ƙasa ko gwamna mai yin aikin ya daure ya taimaka isan muna wannan aikin, mu mun ji daɗi.
Eh to, gashi nan dai muna dai lallaɓawa dai muna bi. Alhamdulillah. Ba za mu ce komai ba, don hakan ma ta fi wasu hanyoyin da dama kai.
Muna jin daɗi sosai, kuma ba ni ba, duk direban da ke bin hanyar nan ka tambaye shi zai ji daɗi. Ya dai roƙon mu guda kuma daga nan abin da ya can, dan Allah a ci gaba da yi mana.
Abun da ake a cikin gari yayi daidai, amma ba ne ya kamata a gyara mana. Akwai inda ke da matsaloli, hanyoyin sun lalace, a je a gyara mana wuri, shi ya kamata.
Daga cikin ayyukan da aka riga aka kammala akwai tagwayen titin a wasu wurare, gina magudanan ruwa, gadoji da dai sauran muhimman ayyuka. Gwamnatin jihar Zamfara ta shirya taron masu ruwa da tsaki na kwanaki 3 domin yin bita da ci gaban da aka samu a shirin nan na SDG don tattaunawa kan nasarar da aka samu daga shekara ta 2023 da kuma fitar da sabon tsari na shirin na shekara ta 2024. Taron na da manufar tantance ci gaban da aka samu da kuma sabunta tsare-tsare da kuma ayyukan shirin nan gaba. Ga wakilinmu Halliru Muhammad Umar da karashin rahoton.
Su dai muradun ci gaba masu ɗorewa da aka fi sani da SDGs wasu bukatu ne a faɗin duniya guda 17 masu alaƙa da juna da Majalisar Ɗinkin Duniya ta aminta da su a shekara ta 2015 da suka ƙunshi kau da fatara, kare muhalli da tabbatar da samun zaman lafiya da ci gaba ga kowa zuwa shekara ta 2030. Wannan taron masu ruwa da tsaki ne da ofishin mai baiwa gwamnan jiha shawara ta musamman akan waɗannan muradu ya shirya don bitan ayyukan da jihar ta gudanar wajen cimma bukatun a shekara ta 2023 da kuma samar da tsarin bibiyan ayyukan shekara ta 2024. Taron, wanda ya samu halartar daraktocin tsare-tsare daga sassan gwamnati daban-daban da ma sauran masu ruwa da tsaki, wani mataki ne na ganin an ƙara matsa ƙaimi wajen cimma muradun na ci gaba a jihar Zamfara.
Shi yasa sau da yawa idan aka fitar da alƙaluma a Najeriya, Sokoto, Kebbi, Zamfara, sai kaga ana barin mu a baya, ba wai don ba a aikin ba, amma where is the data?
Mai baiwa gwamnan jiha shawara ta musamman akan muradun, Dr. Aliyu Adamu Barmo, ya ce taron zai mai da hankali wajen bitan aikace-aikacen da aka yi a sassa daban-daban da manufan gano ɓangarorin da ke buƙatar samun ƙarin kulawa. Dr. Aliyu Barmo ya ƙara da cewa jihar Zamfara ta samu ci gaba a ɓangarori daban-daban, musamman muradi na ɗaya, wato kau da fatara, da na biyu da ya ƙunshi inganta kiwon lafiya, na huɗu da ya shafi ingantaccen ilimi, da ma na takwas, wato kyautata aikin gwamnati da ƙarfafa tattalin arziki da dai sauransu.
Ya za a yi mu gano cewa ayyukan da ake kowace ma'aikata actually an rubuta su, an ƙididdige su, kuma an tabbatar da cewa an diba an ga cewa sun kawo canjin da ake buƙata? Mu a wajenmu a Muradan Ƙarni, wayannan jadawali da ake diba guda 232 ma'auni, so za mu diba mu ga cewa ok, ma'aunin jihar Zamfara, idan aka zo misalin kaman matsalar mutuwan mata masu juna biyu, shin ya ragu?
Masu ruwa da tsaki daban-daban sun gabatar da jawaban fatan alkhairi inda suka nanata muhimmancin taron, wanda suka ce zai taimaka wajen shawo kan ƙalubale da kuma ɗaurawa akan nasarorin da aka samu wajen aiwatar da muradun na ci gaba, wato SDGs. Su ma wasu daga cikin mahalarta sun ba da tabbacin jajircewa wajen yin waiwaye akan ayyukan da za su tabbatar da cimma muradun yadda ya kamata.
Za mu yi shi a Zamfara State, kuma insha Allah za mu tabbatar shi saboda akwai shugabancin da ya ba da dama haka.
Za mu nuna cewa abubuwan da muka yi 2022, 2023 and 2024. So muna da shi, kuma za mu zauna za a ga abin da muka yi da abin da ya kamata mu ci gaba da yi.
Ana sa ran taron na kwanaki 3, wanda daga bisani ya shiga cikin tattaunawa tsakanin masana, zai sa Zamfara ta iya ƙara bibiya da kuma riƙa aje bayanai akan ci gaban da ake samu wajen aiwatar da muradun na duniya don samun ci gaba mai ɗorewa a faɗin jihar. Halliru Muhammad Umar, labarun NTA.
An hori musulmi da su yi koyi da malamai na ƙwarai wajen gudanar da ayyukan ibada. Babban limamin masallacin Juma'a na Sahaba da ke Gusau, Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano, ya bayar da shawarar yayin gabatar da huɗubar Juma'a a masallacinsa. Ga wakilinmu Muhammad Abubakar da ƙarin rahoton.
أضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Huɗubar ta wannan mako a wannan masallaci ta yi bayani ne akan matsayi da kuma darajar malaman addinin Musulunci da kuma aikin su na yaɗa karantar Islama, tare da irin darajar suke da ita a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limamin, wanda ya karanta ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan batu, ya bayyana cewa Annabin Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya aiko shi da addinin Musulunci kuma ya koyar da su ga sahabbai, daga nan har zuwa tabi'u tabi'una, zuwa ga mashahurai kuma masana malaman addinin Musulunci na wancan lokaci har zuwa yanzu.
Ma'abuta ilimi, masu aiki da ilimi, masu ikhlasi, waɗanda suke riƙe da Alkur'ani da Sunna bisa ga fahimtar salafus salih ta fuskar magana da aiki da kuduri, su ne waɗanda suke ilmantar da mutane addinin Allah akan hasken annabta bisa ga fahimtar sahabbai.
Malam Sa'idu Mai Kano ya bayyana cewa sai fa al'ummar Musulmi sun yi koyi da karantarwar malaman addinin Musulunci na gargari ne za su kauce wa faɗawa cikin ramin jahilci, don haka akwai buƙatar su yi koyi da tsarin rayuwarsu. Malamin, wanda ya bayyana damuwarsa kan halin waɗansu al'umma da suke ɗaukar kansu malamai kuma suna ci gaba da muƙabala da karantarwar malaman sunna na gargari, ya ce ko kusa hakan ba koyarwa ba ce ta addinin Islama.
Don haka nake amfani da wannan dama in yi kira zuwa ga salafawa na duniya da na Najeriya da na garin Gusau, mu ji tsoron Allah, mu haɗa kanmu, mu yi da'awa bai ɗaya, mu taimaki addinin Allah. Ko da mu ko ba mu, Allah zai taimaki addininsa.
Limamin haka ma ya amfani da lokacin inda ya kira ga al'ummar Musulmi, musamman matasa, da su tashi tsaye wajen neman ilimin addinin Musulunci ga malaman sunna na gargari domin kaucewa faɗawa halaka. Sallar mai raka'o'i guda biyu dai ta samu halartar ɗaruruwan al'ummar Musulmi.
Allahu Akbar.
Muhammad Abubakar, labaran NTA.
To, da wannan rahoto na Muhammad Abubakar muka kawo ƙarshen labaranmu na wannan dare. Mu kwana lafiya.